Tambayar farko, malam, in aka ce malamai addinin Musulunci, su wane ne malamai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, duk inda kuke a faɗin duniya. Ni ma ina ƙara jaddada sallamar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A Musulunci idan aka ce malamai, abin da ake nufi su ne wa'inda Allah maɗaukin sarki ya musu albarka, ya ɗaukaka su a cikin al'umma, ya ba su ilimi na addinin Musulunci, suka san ilimi na shari'a, suka san ilimi wanda Allah maɗaukin sarki ya turo zuwa ga al'umma ta hanyar annabawa. Waɗannan su ake cewa malamai a ƙarƙashin wannan hadithi da aka ce al'ulama warathatul anbiya. Duk abin da ka karanta na fannoni na ilimi da ba su da alaƙa da addini, to wannan bai shigo da kai ƙarƙashin wannan magana da ake ba. A nan gurin ana maganan maluma na addini, masu ilimin addini, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya damƙa reno da tarbiyyar al'umma ta fuskar addini a hannunsu. To waɗannan su ne waɗanda aka ce wa malamai, waɗanda kuma su ne waɗanda wannan hadisi yake magana a kansu.